Na ce ya kamata a tambayi 'yan uwanmu 'yan Wahabiyya, me yasa ba sa karanta Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa? To bari in fara bada sata amsa daga yau. Dalilan da dama ne, amma daga cikin dalilan, Shehu Usmanu ibn Fodi taghammadahu Allah bi jami'i rahmatihi bai taɓa fara wani babi a cikin Ihya'us Sunna ya gama ya rufe babin ba tare da ya yi tawassuli da Annabi Muhammadu ba. Dukkan babobin Ihya'us Sunna ko ina cike yake da tawassuli. Wannan daga cikin dalilan da yasa su kuma ba za su iya goge tawassulin ba, kuma su ba za su iya tawassulin ba dan ba sa ganin girman Annabi.
Subhanallah, Allah ya kare mu daga yin ƙarya da sharri. Ko da yake mu bashi uzuri mu ce yayi kuskure. Yanzu zan saka muku karatun malamai guda biyu waɗanda aka san su sosai, waɗanda suka karantar da wannan littafin. Kuma bayan su akwai malamai da yawa waɗanda suka karantar da wannan littafin daga Ahlus Sunna. Kawai ka je kan YouTube ka yi searching karatun littafin Ihya'us Sunna, shikenan zaka gan su volume 1, volume 2, zaka ga malamai daban-daban waɗanda suka yi. Kuma muna fatan malam zai hau kan kujeransa bayan ya kalla wannan bidiyo ɗin, ya janye waɗannan maganganun da ya yi, ya ce tabbas ya yi kuskure. Sannan kuma cewa da na yi ba sa girmama Annabi, shi ma wannan kuskure ne. Duk maganan da na yi dai a cikin wannan bidiyo ɗin kuskure ne. Ga videos ɗin na malamai guda biyu, ku yi sauraro lafiya.
Wannan shine majalisinmu na uku a wannan zama da muke na karatun littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Sheikhul Mujaddidu Usman ibn Muhammad Fodiyo Abu Muhammad rahimahullah, tare da Malam Dr. Saifullahi Tahir Uthman. Yau insha Allah za mu shiga muqaddima ta littafin. Mun gama da khutbatul kitab. Bismillah ala.
A wannan rana mai albarka, a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke rukunin gidaje na Gwammaja, za mu fara karatu na littafin Ihya'us Sunna a wannan masallaci mai amsa sunan Ihya'us Sunna. Kamar yadda kowa ya sani, littafin Ihya'us Sunna yana daga cikin littattafai masu albarka kuma masu tarihi, kuma na abubuwan da wannan ƙasa take alfahari da shi, wanda kuma duniya take amfana da shi, domin ɗaya ne daga cikin gwaraza na wannan ƙasa wanda Allah ya albarkace mu da su a wannan yanki na Afirka ta Yamma ya wallafa, shine Mujaddadi Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, wanda wannan suna na wannan littafi nasa Ihya'us Sunna shine sunan da wannan masallaci ya ci. Kuma kamar yadda na faɗa mana jiya a ƙarshen karatun littafin Lu'lu'u wal Marjan, na ce sunan Ihya'us Sunna daga shi ne aka kwaikwayo sunan ƙungiyarmu mai albarka ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Idan ka fassara Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ka fassara Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, zaka ji ma'anar ɗaya ce ko da lafazin ya bambanta. Manufar mu ta sa wannan littafi abubuwa ne guda uku zuwa huɗu. Abu na farko, yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yaƙar kishiyarta wacce ita ce biɗa, wadda biɗa malamai sun faɗa illarta da sharrinta ya fi na kafirci, domin shi kafiri ya san kafiri ne shi,